Hukumar Zakka da Waƙafi za ta yi auren marayu tare da biyan bashin fursunoni da rabon tallafi da jari. Hukumar Zakka da Waƙafi ta jihar Zamfara ta kammala shirye-shirye domin gudanar da wani babban shirin jin ƙai da ya haɗa da auren marayu da marasa ƙarfi, biyan bashin wasu fursunoni da kuma rabon jari ga masu ƙaramin ƙarfi a faɗin jihar.
Waɗanda aka ɗaura mu aure, mazan da mata, to aure nau'i ne na ibada, kuma ba mai da Allah bai da ba, addinin musulunci bai da a samu zuri'a ba ta hanyar aure. Duk wanda aka yi ba ta hanyar aure ba, abin da muke ce mai shege. To haka zuri'a da za mu samu, to zuri'a ƙwarai ake tsammani a samu in Allah ya yarda. Mu gode wa Allah jama'a, musamman mu Zamfara, saboda muna fama da abubuwa kowa san su, amma duk da haka nan ni'ima nan na sauka gare mu a hankali a hankali. Misali, a ƙoƙarin da mai daraja gwamna ke da mai ɗakin sa na tallafa wa mutane, to Allah ma na kawo mana ɗauki. Na sha faɗi, an hana mu noma, an hana mu kiwo, an hana mu kasuwanci. Allah ya buɗe mana ƙasa, amfanin ƙasa na ƙasa, jama'a na amfana da shi. Sannan kuma ana kashe mana mutane kullum aure dai muka gani kenan.
Wannan gagarumin shirin na daga cikin ayyukan da hukumar ke aiwatarwa domin tallafawa al'umma, musamman waɗanda ke cikin mawuyacin hali ko marasa galihu. A yayin taron, hukumar za ta ceto wasu bayan Allah da ke gidajen yari ta hanyar biyan bashin da ya haddasa tsare su domin su samu damar komawa rayuwa tare da iyalansu. Haka kuma an tanadi jari ga mata da matasa domin taimaka musu su kafa ko su faɗaɗa sana'o'in da za su dogara da kai, musamman a wannan lokaci da tattalin arziki ke fuskantar ƙalubale.
To tun da haka ne, da wani dalili mutum zai ƙin ba da zakka, ya ƙi ba da waƙafi don bambancin siyasa? Da wani dalili? Ba wanda zai zo a tsare shi ga kowace a ce wata jam'iyya ka kai, babu wanda zai zo haka. Don haka, don Allah jama'a, a taimaka irin wannan wuri da ku zan kawo ziyara, ku ga da yawa da wurin nan yake, ku ga da mabukata nan ne za su taso, maza da mata, su zo suna nema a taimaka musu. Don Allah a hitar da haƙƙin Allah na zakka, a ba da wani kaso ga hukumar zakka da waƙafi da kwamitota. Haka kuma masu waƙafi su ba da waƙafi don a ɗore da karatun marayu da sauransu. Muna roƙo ga Allah ya ƙara taimaka.
Za a gudanar da shirin ne a ƙarƙashin jagorancin uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, wacce za ta kasance babban mai jagorantar taron da kuma ba da goyon baya ga wannan aikin jinƙai. Aminu Garba, Birnin Tudu, IMS TV, daga jihar Kebbi, tarayyar Najeriya.
Kikaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani mayi, na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama, eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.